إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الحدي حدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin markazin da'awa wanda muka fi kira masallacin Mamman Siraji a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta yi daidai da ranar 18 ga watan Shawwal, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 4 2026 miladiya. Zan ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka mai suna Al-Istiqama, littafin da yake karantar da mu tsayuwa akan addinin musulunci, tsayuwa akan tafarki madaidaici. Wallafar hamshakin malamin nan Abul Abbas Taqiyuddin Sheikhul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam bin Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah. Karho kohocin wanda wannan ne zai zama majalisi na 96 a cikin jerin karatuttukan wannan littafi. Muna nan cikin dogon fasalin nan mai matuƙar muhimmanci, faslun ya ta'allaqu bis sama, fasalin da yake da alaka da mas'ala ta as-sama. Kafin mu tayi hutu mun tsaya cikin shafi na 204. Za mu tashi daga tsakiyar shafin inda ya ce wa idza kana as-sama'u naw'aini, wa idza kana as-sama'u naw'aini, sama'ur Rahman wa sama'u shaitan, kana ma bainahuma min a'zami al-furqan. Yana magana akan abin da ya shafi as-sama, sai yake cewa to idan ya kasance shi wannan as-sama din nau'i biyu ne, idan har cikin karatuttukan da muka yi a baya da abubuwan da muka karanta muka ji a baya mun fahimci cewa sama nau'i biyu ne. Sama'ur Rahman, akwai sauraro na Allah mai rahma, ka sauraro maganan Allah, ka saurari dokokin Allah, ka saurari abin da ya dace da shari'ar Allah, wannan shi ake kira sama'ur Rahman. Wa sama'u shaitan, sannan akwai sama na ash-shaitan, sama na shaitani, wanda shine sauraron abubuwa da suka saba wa musulunci. To kana ma bainahuma min a'zamil furqan, to zai kasance abin da yake tsakanin su yana daga cikin mafi girman abin da yake tantance maka tsakanin ƙarya da gaskiya. Idan kaga mutum yana bibiyar sama'ur Rahman, wannan alama ce da yake nuna yana kan gaskiya. In kaga mutum yana bibiyar sama'u shaitan, alama ce kuma da take nuna cewa yana kan kuskure, yana kan batil. Ya danganta da wani irin sama yake bibiya. Qur'ani yake saurare, wa'azi da abin da ya shafi dokokin Allah, ko kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe yake saurare. Yace lakin al-aqsamu huna arba'a, ya ce sai dai wato kashe-kashen a nan za mu samu sun kasu gida huɗu, wato mutane game da shi as-sama din sun kasu gida huɗu. Imma an yashtaghila al-abdu bi sama'ir rahmani duna sama'i shaitan, ko dai ya zamo bawa mai sauraro ya shagaltu ne da sauraron Allah mai rahama, sauraro na dokokin Allah, sauraron alkur'ani, duna sama'i shaitan, baya sauraron abubuwa da suke da alaka da shaitan. Akwai mutane da su haka suke, wannan ita ce sifar su, shine ɗabi'ansu. Suna sauraron dokokin Allah, suna sauraron littafin Allah, sannan ba sa sauraron abubuwa da suke da alaka da shaitan. Aw bi sama'i shaytani duna sama'ir Rahman, ko kuma ya samu kansa cikin kaso na biyu, wanda shi sama na shaitan kawai yake yi, Shedan kawai yake sauraro, waƙe-waƙe, kaɗe-kaɗe, duna sama'ir Rahman, amma baya sauraron dokokin Allah mai rahama, baya sauraron alqur'ani. Inda ake karatun qur'ani baka ganin sa a gurin, inda ake karanta dokokin Allah ba a ganin sa a gurin. Ba za ka gan shi a filin wa'azi ko a makaranta ya je ɗaukar ilimi ba, ya je sauraron ilimi, duk babu. Sai dai sauraro na shedan, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, zage-zage, kalle-kalle irin na banza. Wannan shine nau'i na biyu. Aw yashtaghilu abinna aw yashtaghila bis sama'aini, ko kuma ya zamo ya shagaltu da sauraron biyu duka. Yana sauraron alqur'ani kuma yana sauraron kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, ma'ana taɓa kiɗi taɓa karatu. Ya saurari wani lokacin yana sauraron alqur'ani, wani lokacin kuma kaga ya dawo yana sauraron abubuwa da suke da alaka da shedanci, yana haɗa duka biyun. Aw la yashtaghila bi wahidin minhuma, ko kuma ya zama baya shagaltuwa da ko ɗaya daga cikin biyu, baya sauraron Qur'ani, baya sauraron waƙe-waƙe da wasu kasidu, wani wane ne, duk baya saurare, duka biyun baya saurare, shi har kun gabansa kawai yake. Mai waye mai wayar, a kashe wayan da Allah. To haka mutane suka kasu gida huɗu. Sai ce fal awwalu, kaso na farko wanda suke sauraron wato littafin Allah, suke yin as-sama, suke sauraron as-sama, ko suke sauraron sama'ur Rahman, ko suke bautawa Allah bi sama'ir Rahman, ta hanyar sauraron Allah mai rahama, sauraron littafin Allah da dokokin Allah. To masu irin wannan halin su suke tare da halus sabiqin al-awwali, suke tare da halin magabata na farko min al-muhajirin wal ansar, daga muhajirai da kuma al-ansar, at-tabi'ina lahum bi ihsan, ko kace wattabi'ina lahum bi ihsan, da kuma wanda suke bin su da kyautatawa. Su suke tare da halin magabata, as-sabiqin al-awwali min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan, suna tare da halin wa'annan. Su da ma haka ɗabi'an su take, aikin su shine sauraron Qur'ani, sauraron dokokin Allah, amma baka samun su a wajen sauraron abubuwa da suka saba ma shari'a. Wa amma Thani, amma na biyu, fa halul mushriki, wannan shine halin mushrikai wanda su ba sa sauraron alqur'ani, cewa suke la tasma'u li hadha alquran, ku daina sauraron sa, wal ghaw fihi la'allakum taghlibun. Wannan shine halin mushrikai allazina qala Allahu fihim, wanda Allah ta'ala ya faɗa game da su, wa ma kana salatuhum indal baiti illa muka'an wa tasdiya. Yace kuma sallar su bai zanto ba a gurin ɗakin Allah face shewa da kuma taɓi. In sun zo ɗakin Allah, sauraron su kawai shine sauraron shewa. Sallar su, ibadan su a gurin Ka'aba shine ayi taɓi ayi shewa. Suratul Anfal aya ta 35. Wa huwa halu man yattakhidhu dhalika dinan wa la yastami'u alquran. Sai zama wannan shine halin wanda yake rukon wannan a matsayin addini, amma baya sauraron alqur'ani. Wa huwa halu man yattakhidhu zalika dinan wa la yasma'u alquran, shine halin wanda yake mayar da hakan ya zama addini kuma baya sauraron qur'ani. Ma'ana ya mayar da sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe shine addini, amma kuma baya sauraron alqur'ani, kamar yanda masu bid'a suke. Kamar yanda wato ƴan bid'a masu bid'a suke. Na'am. Ƴan bid'a su sun mayar da sauraron kiɗa da waƙa shine addini. Kiɗa da waƙa suka mayar da shi zama addini, abin da suke cewa qasidu, ko abin da suke cewa majalisi, ko abin da suke ce masa zikiri, ko wani abu dai da za su kira shi, ko anashid, ko a ce anashid islamiyya, ko ma menene, amma ya zama an hada da kiɗa da waƙa wanda ya saba ma shari'a, kuma a mayar da wannan ya zama addini. To wannan shine halin su. Sai zama ba su damu da sauraron alkur'ani ba sai wannan kaɗe-kaɗen da wake-wake. Kaga sun yi kama da waɗancan mushrikan da ba sa sauraron alkur'ani sai taɓe-taɓe da kuma ainihin shewa. Fa in kana yashtaghilu bi hadha as-sama shahwatan la dinan wa yu'ridu anil qur'an.
Fahumul fujjaru wal munafiquna idza abtanu halal mushriki. Yace idan kuma ya kasance yana shagaltuwa ne da wannan sauraron, yana shagaltuwa ne da wannan nau'i na sauraro, yana shagaltuwa da sauraro na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe shahwatan, a matsayin kawai sha'awa da jin daɗi da morewa, ladinan, amma bai mayar da shi addini ba. In ma ya mayar da shi addini, to kaga ya shiga daga cikin 'yan bid'a kenan, wanda suke bautawa Allah da kiɗa da waƙa, kamar yadda mushrikai suke yi. In sun je Ka'aba za su yi sallah, sai su mayar da sallar su kiɗa, waƙa, shewa. To sai aka samu 'yan bid'a suna koyi da su, su ma in sun zo majalisun su sai a buge da kiɗa da shewa da taɓi da waƙa da dukan ƙirji da dukan cinyoyi a matsayin addini. Kaga suna kwaikwayo da wa'ancan mushrikan. Amma idan yana sauraron kaɗe-kaɗen da waƙe-waƙen kawai dan sha'awa da jin daɗi, dan ya more wa ransa, amma bai mayar da shi addini ba, sannan wa yu'ridu anil qur'an, kuma ya zama yana bijirewa alqur'ani, baya sauraron alqur'ani, to fahumul fujjaru wal munafiqun, wannan su ne fajirai da kuma munafikai. Idza abtanu halal mushrikin, in har sun ɓoye halin mushrikai a cikin zuciyarsu, to sun zama munafikai. A zuciyarsa ya ɓoye halin mushrikai, amma kuma a zahiri ya bayyana cewa shi musulmi ne, kuma sai ya zamo bai da wani aiki sai sauraron kiɗa da waƙa, bai damu da sauraron alkur'ani ba. To kaga zai iya zama munafiki ko kuma ya zama fajiri in bai mayar da shi addini ba. In kuma ya mayar da shi addini, ya zama yan bid'a masu koyi da halin mushriki. Mun gane wannan shine nau'i na nawa? Nau'i na uku. Wa amma allazina yashtaghiluna bis sama'aini fa kasirun min al-mutasawwifa. Yace amma waɗanda suke shagaltuwa da sauraron biyu, wanda suke shagaltuwa da sauraron guda biyu duka, sauraron guda biyu duka suna shagaltuwa da shi, suna sauraron alkur'ani kuma suna sauraron kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. To wannan fa kasiru minal mutasawwifa, ana samun wannan a cikin da yawa daga cikin sufaye masu bin addinin sufanci. Su ne zaka samu wata rana kaga ana karatun qur'ani, wata rana kuma kaga ana waƙe-waƙe. Walladhina yu'riduna anhuma ala ma yanbaghi kathirun minal muta'arriba, waɗanda suke bijirewa dukka biyun. Wannan ne nau'i na uku ko wancan nau'i na biyu ne, waɗanda suke shagaltuwa da sauraron duka biyu. To amma waɗanda suke bijirewa duka sauraron guda biyu, ko su ne na uku na ƙarshe. Ya fara da halu sabiqin ko al'awwali, masu sauraron qur'ani ba sa sauraron kiɗa da waƙa. Sai ya zo na biyu, masu sauraron kiɗa da waƙa amma ba su damu da sauraron qur'ani ba. Su ne ya ce kaga a cikin su akwai mushrikai, sannan akwai masu koyi da su saboda sun mayar da shi addini, kamar yadda mushrikai suka mayar da shi addini in sun je Ka'aba sallar su suka mayar da ita shewa da taɓi da waƙa. Akwai kuma waɗanda suna yin sauraron amma ba da niyyar addini ba, ba suna yin shi ba ne da sunan addini. To nan su ake samu fajirai a cikin su da kuma munafikai. To nau'i na uku su ne wanda suke shagaltuwa da dukkan sauraron guda biyu. Wannan su aka fi samu, shi aka fi samu a cikin sufaye, saurari qur'ani kuma ka samu suna sauraron kiɗa da waƙa. Wasu su ma har takama suke yi da hardan qur'ani, su mahardata ne. Amma kuma kai kana da hardan qur'ani, amma qur'ani ya ki maka daɗi sai ka je sauraron kiɗa da waƙa, ba ga qur'ani kana hardace da shi. To sai na hudun, wallazina yu'riduna anhuma, waɗanda suke bijirewa duka biyun, ba ruwansu da sauraron qur'ani kuma ba ruwansu da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe, ba sa ba su sha'awa, suna bijire musu duka biyun alama yan bari akan yanda ya kamata a ce an saurara, hatta wani sauraron da ya dace a yi ba sa yi, irin sauraron alkur'ani kenan, shi ma ba su damu da shi ba. To haka kuma wanda ma bai dace ba ba sa saurari. Yana ce kathirun minal muta'arriba, to an fi samun su a cikin da yawa daga cikin larabawan ƙauye waɗanda suka shiga musulunci kuma suka zauna a birni. Al-muta'arriba su ne al-arab alladhina dakhalu al-islam, su ne wanda larabawan ƙauyen da suka shiga musulunci, wa sakanul hadira, suka baro ƙauye suka dawo birni da zama, suka baro ƙauye suka dawo birni da zama. To sai kasance lam yatafaqahu fi din, ba su samu fiqhun addini ba, sun baro ƙauye Sun musulunta, sun baro ƙauye, sun dawo birni, kuma ba su gama samun fiqhun addini ba, ko ta dalilin a kasancewarsu baƙin shiga musulunci, ko kuma ta dalilin ba su shagaltu da neman ilimin ba da fiqhun ba. Sannan walam yazuqu halawatal iman, ba su ɗanɗani halawar imani ba, wal qur'an, haka ba su ɗanɗani ɗanɗanan alqur'ani ba, irin wanda Allah ya musu martani a cikin suratul hujurat: qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. To irin wa'annan su aka fi samun ba ruwansu da kowanne, ba ruwansu da kaɗai kaɗai da waƙe-waƙe, ba su dame su ba, kuma ba ruwansu da qur'ani. Amma wannan kamar yana faɗin inda aka fi yawan samu, wannan an fi samun adadi mai yawa na kaza ɓangare kaza. Yanzu kaga kamar sufaye, su duka biyun suna saurari, amma su wa'annan almuta'arriba din su ba ruwansu da kowanne. To haka suke, haka mutane suka karkasu. To fa hadhihi nusus al-ma'thura anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wa'annan nassoshi da aka karbo su, aka ruwaito su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke magana akan abin da ya shafi mas'ala ta as-sama, waɗancan nususu da muka karanta a baya, allati fiha madhu sauti, abin nan madhu sauti al-hasan bil Qur'an, wanda a cikin nususu din akwai yaban sauti mai kyau da za a karanta alqur'ani da shi, irin wanda zai yi amfani da sauti mai kyau wajen alqur'ani. Akwai yabo da aka samu nassoshi daga manzon Allah sun zo da yabo akan irin wa'annan, hadda ma umarni ma manzon Allah yake ku kyautata karatun alqur'ani da saututtukan. To wa'annan nususkin da aka samu sun zo da yaban sauti mai kyau game da karatun alqur'ani, wa targhibu fi hadha sama, da kuma kwadaitarwa game da wannan sauraron na alqur'ani. Nasosin da suka zo suna kwadaitarwa game da irin wannan. Manzo Allah ya da sauraron karatun Abu Musa al-Ash'ari, Sayyidina Umar yakan ce Abu Musa al-Ash'ari ya karanta musu Qur'ani saboda Allah ya ba su, ya bashi murya mai daɗi. To ana akwai jumla da ta faɗi, akwai jumla da ta faɗi mai tsawo. Jumlar ita ce fa yuhtajju biha ala al-mu'ridi an hadha as-sama, fa yuhtajju biha ala al-mu'ridi an hadha as-sama. To ana yin hujja da wa'annan nassoshi na manzon Allah game da wanda ya bijirewa wannan sauraron irin na alkur'ani. Ana ɗauko wa'annan nassoshin na manzon Allah da suka yabi sauti mai kyau wajen Qur'ani, suka zaburar game da sauraron alkur'ani, to sai ayi hujja da wa'annan hadisan. Shine wanda ya faɗi, jumlar da ta faɗi, fa yuhtajju biha, to za a yi hujja da wa'annan hadisan alal mu'ridi, ga wanda ya bijire an hadha sama, daga wannan sauraron. To sai ka dawo ka dasa daga inda muka datse, an hadha sama'i shar'iyyil imani, sai ka kara da wannan. Fa yuhtajju biha anil mu'ridi an hadha as-sama'i shar'iyyil imani. Ana kafa hujja da su ne akan wanda ya bijirewa wannan sauraro na shari'a, sauraro irin na imani. Wala yuhtajju biha an husni as-sama'il bid'i ash-shirki. Amma ba a ɗauko su a yi hujja da su game da kyan sauraro irin na bid'a, irin na shirka. Za ka ɗauko nassoshin hadisin manzon Allah da ya yabo akan sauti mai kyau wanda ake amfani da shi wajen karatun Alkur'ani, kai ka yi hujja da shi wajen sauraron kiɗa da waƙa, wajen sauraro irin na bid'a ko sauraro irin na shirka. Shi ne abin da Kushairi yake yi, sai kawo hadisi sai ce to ka gani manzo Allah ya yabi sauti mai kyau, wannan ya nuna sauti mai kyau abu ne mai kyau. A wannan kuskure ne. In ma za ka yi hujja da shi, sai dai ka yi hujja da shi akan wanda ba sa sauraron Qur'ani, sannan ke zama hujja ga masu sauraron karatun Qur'ani, masu rera karatun Qur'ani da murya mai daɗi, amma ba zai zama hujja ga waɗanda suke karanta waƙe-waƙe irin na bid'a da shirka ba. Bal raghibuna fi sama'ina jami'an wazahiduna, abin nan, bal raghibuna fi sama'aini jami'an wazahiduna fi sama'aini jami'an kharijuna an mahd al-istiqama والشريعة القرآنية الكاملة. Yace balma Waɗanda suke gujewa sauraron guda biyu duka, ba sa yin sama'ur Rahman, ba sa tare da sama'ur shaitan, ba sa sauraron kiɗa, ba sa sauraron ƙur'ani. Su sun gujewa abin nan dukkan nau'ukan sauraron guda biyu duka. Abin nan ka gane, abin nan masu kwaɗaituwa, arragibu da masu kwaɗayi nake son cewa. Arragibu na fi sama'aini jami'a, wanda suke kwaɗaituwa, ana cewa raghiba an kaza, ana cewa raghiba fi kaza. In ya zo da an to gujewa ne, man raghiba an sunnati falaysa minni. An gane ko? Wani yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. In ya zo da an to ya nuna gujewa abun. In kuma ya zo da fi kaza, raghiba fi kaza, to ya nuna mai yayi kwadaitu game da abu. To nan da fi ya zo haka ne, bal raghibuna fi sama'aini jami'an, waɗanda suke kwadaituwa game da sauraron guda biyu duka. Wazahiduna fi sama'aini jami'an, da kuma wanda suke gujewa sauraron guda biyu duka. Kharijuna an mahdi al-istiqamati wash-shari'ati al-qur'aniyyati al-kamila. To dukan su biyun sun fice daga tsagwaron istiqama ta shari'a da alqur'ani wadda take cikakkiya. Istiqama ta shari'a ta alqur'ani cikakkiya to sun barta. Domin wanda yake sauraron duka biyun, khalata amalan salihan wa akhara sayya, wanda baya sauraron duka kaga yayi sakaci kuma. Shi yasa ya ce haula'i mu'taddun, wa'annan yan ta'adda ne, sun ƙetare iyaka. Bayan sun yi sauraro na shari'a kuma sun ƙetare, sun yi sauraro na me? Na bid'a ko na sabon Allah ko na shirka. Wa haula'i mufarrituna, su kuma wa'annan sun yi sakaci, saboda hatta sama ash-shar'i din ba sa yi, Qur'ani ma ba sa sauraro, to su sun shiga cikin masu me? Masu sakaci. Wa innamal haqqu ar-raghabatu fi as-sama'i al-imani ash-shar'i, ya ce kadai gaskiya yana tare da kwadaituwa game da sauraro na imani na shari'a. Ka zama mai kwadayin sauraro irin na imani. Kullum kana kwadayin ka ji ina ake karanta Qur'ani, ina ake tafsirin Qur'ani, ina ake karanta hadisan manzo Allah, ina ake wa'azi. Mutum ya zama yana da wannan kwadayin a zuciyarsa. Wazuhdu fi sami, abin nan, wazuhdu fi sama'i shirki al-bid'i, sannan ya zama yana gujewa sauraro na shirka da bid'a. To a nan gaskiya take. Duk inda ake sama ashirki al-bid'a al-bid'i to baya gurin, zai gujewa gurin ya bar gurin. To wannan shi yake tare da gaskiya. An gane? To ya kare da wannan shubhar wadda mun kwana cikin ta ne a darasin mu na ƙarshe. To kuma sai ya ɗauko wata shubha. Shubuhohi ne dama yake ɗaukowa na Kushairi, wanda da su yake ƙoƙarin kafa hujjar cewa ya halatta a yi kiɗa da waƙa da sunan addini, mustahabbi ne, ana samun lada. An gane? To su ne yake ɗauko wa'annan hujjoji nashi daga littafin sa Ar-Risalatul Qushairiyya, yana mayar masa da martani. To nan ma da ya ce summa zakara Abul Qasim, yana nufin a can dai cikin Risalatul Qushairiyya. Sannan sai shi Abul Qasim Al-Qushairi sai ya ambaci hikayata Abi Bakrin Ar-Raqi, Abi Bakrin Ar-Raqi, wata hikaya ta wani mai suna Abubakar Ar-Raqi. Ar-Raqi, Abubakar ɗin alkuniyarsa ne, Ar-Raqi nisbarsa ne, sunansa Muhammad bin Dawud. Muhammad bin Dawud. Muhammad bin Dawud, ne yana da wata dangantaka na mance. Addinawari, Addinawariyu, Addinawariyu Ar-Raqiyu, Addinawariyu Ar-Raqiyu. Kasan haka sunan nasu yake su malaman nan na sufaye, daga at-talili at-tagazuti sai ka ji wani Addinawariyu Ar-Raqiyu. Yana daga cikin manyan manyan shehunan sufanci wanda ya zauna a ƙasar Sham, kuma yana daga cikin wanda aka ba su doguwar rayuwa, ya rayu sama da shekara 100, ya rasu a shekara ta 360. To sai ya ambato hikayar shi wannan sufin, wannan babban malamin sufaye da suna Abubakar Ar-Raqiyu, fil gulami, tare da wani yaro matashi, hada bil jimal, wanda yayi wa raƙuma waƙe irin wanda ake musu dan a ƙara musu karsashi. Matafiya suna da wasu baituttuka na waƙe da suke yi, wanda in suna wannan waƙar sai Waƙar ta riƙa ƙarawa raƙuman nishaɗi, ba sa gajiya, sai su ci doguwan tazara suna tafiya ba tare da sun gaji ba. To shi Allah ya bashi murya da daɗin sauti, to sai yake rera ma raƙuma wannan waƙe na alhuda. Hatta qata'at masirata salasati ayyamin fi yawmin wahidin, har sai da wa'annan raƙuman suka ci tazaran tafiyar kwana 3 a cikin kwana ɗaya, saboda daɗin waƙen. A cikin kwana ɗaya suka cinye tazarar tafiyar kwana 3. Falamma hatta anha matat, lokacin da ya sauke musu lodi, duk sai suka faɗi suka mutu raƙuma. Yana zuwa ya kwantar da su ya sauke, ya isa inda zai je kenan, ya isa inda zai je ya sauke lodi, ya gurfanar da su, ya sauke musu lodi, kawai duk sai suka faɗi suka mutu, saboda sun yi ne, sun yi tafiyar da ta wuce ƙarfinsu, sun yi aikin da ya fi ƙarfinsu. Amma me yasa suka samu wannan karsashi har suka yi tafiyar kwana 3 a cikin kwana guda? Wannan waƙen da yake musu da sauti mai daɗi. Wannan yana nuna mai sauti mai daɗi abu ne mai kyau a yi amfani da shi a yi waƙa. Kaga hujjar Kushairi kenan, a yi amfani da shi a yi waƙa kuma a samu lada. Haka yake so ya nuna. Wa hada bi jamalin fahama ala washihi, haka ya zo gaban wani raƙumi sai ya yi masa waƙe na huda, irin wannan waƙe da suke yi. Sai raƙumin ya ɗimauce, ya cire, ya bazama, ya shiga daji. Ya ka ce hama, ma'ana ya ɗimauce ta wannan ta hayyara. Hama ala washihi ay kharaja ala washihi fil ardi la yadri aina yatawajjah. Kawai ya cire daga turkensa ya bazama, kawai bai san inda zai je ba kawai. Daɗin waƙa kawai ya tsuma shi, sai ga raƙumi ya shiga daji a guje saboda daɗin waƙa. To raƙumi ma waƙa ta tsuma shi, ya cira turki ya gudu, to balantana ɗan adam. Shi da abin da yake so ya ce, ya ce hatta ina ne gurin wa qata'a hibalahu, raƙumin ya ciccire igiyoyinsa da yake ɗaure da su, ya bazama ya shiga daji. Sai ya ce qala ar-raqi, sai ya ce walam azunnu abanna walam azunna anni sami'tu sautan atyaba minhu wa waqa'tu liwajhi. Yace ban taba zaton ni na taba jin wani sauti, na taba jin wani sauti mafi daɗi fiye da wannan sautin na yaron nan da na ji, wanda ya baza maraƙumi ya shiga daji. Yace wa waqa'tu liwajhi, ni ma sai na kife akan fuskata. Waqa'tu liwajhi yana ɗaukar ma'ana biyu, yana ɗaukar ma'anan faɗuwa ka kife saboda ka ɗimauce, kai ka ji wani maye ya kwashe ka ka kife. Kuma yana ɗaukar abin nan at-tawajjuh al-qalbi, shine fuskantar abu da zuciya. Waqa'tu liwajhi ce sai na fuskanci abun da zuciyata, ma'ana ya fuskanci waƙan, wato yaron yana sauraron sa da zuciyarsa, yana iya ɗaukar wannan ma'ana. Amma a zahiri ya fi ba da ma'anan farko, ma'ana shi ma da ya ɗimauce sai da ya faɗi ya kife saboda daɗin sautin waƙar wannan yaron. Wannan duk Kushairi ne yake ba mu labari a cikin littafinsa Ar-Risalatul Qushairiyya. Yace hatta ashara alaihi bis sukuti fa sakata, har sai da aka wa yaron ishara cewa yayi shiru, sannan yayi shiru, sannan kowa ya dawo cikin hayyacinsa. Fa qala, sai ya ce حدثنا أبو حاتم السجستاني حدثنا أبو نصر السراج قال حكى الرقي. Haka ya zo da isnadi wanda ya ba mu labari shine Abu Hatim As-Sijistani, shi kuma ya ji daga Abu Nasr As-Siraj. Kana iya cewa As-Siraj ko As-Sarraj. As-Sarraj shine wanda yake sana'ar sirdi, sana'ar kera sirdi yana sayarwa. Qala, to shi Abu Nasr din ya ce hakar Raqiyu, Raqiyu ya hakaito mana wannan hikaya na isnadin ta yake bayarwa, so yake nuna maka cewa wannan hikayar da isnadi ya ruwaito ta. Ina fatan fahimta. To bayan an gama, bayan ya gama, Ibn Taymiyyah ya gama hakaito mana abin da shi Kushairi ya kawo, to zai maida masa martani. Yace qultu, sai nace, in ji wa kenan, in ji Ibn Taymiyyah.
Yace madmunu hadhihi al-hikaya, abin da wannan hikayar take kunshe da shi shine anna as-sawta al-baligha fil husni qad yuharriku an-nufusa tahrikan aziman kharijan anil ada. Abinda hikayar take nunawa shine sauti wanda ya kai makura wajen daɗi, wajen kyau, haƙiƙa yana motsa rayuka motsawa mai girma, wadda har motsawar take ficewa daga ɗabi'a, har mutum ya yi motsin da ya wuce kima, ya wuce ɗabi'a. Kamar da raƙuman can suka yi wannan motsin har ya zama dalilin mutuwarsu, kamar da wannan raƙuman ya bazama ya cire igiyoyi ya shiga daji, kamar da wannan malamin shi ma ya kife, ya faɗi ya kife. Kaga sauti mai daɗi yana motsa zukata motsawa mai girma har ya zama motsawar ta fita daga al'ada. Wa hadha mimma la raiba fihi, malai ce wannan ai yana daga cikin abin da babu shakka, babu kokonto game da haka, zai iya faruwa, zai iya faruwa, wannan zai iya faruwa. Sauti yana tsima mutane har kaga sun yi wani abu da ya wuce al'ada. Yace fa innal aswata tujibu al harakat al iradiyya bi sahtiha, su saututtuka suna wajabta motsi irin wanda mutum yake yin sa da irada, bi sahtiha, da nau'in sautin ko yanayinsa ko kayan kiɗansa. Bi sahtiha ɗin nan da abin da yanayi, wato yanayi, wato kiɗan ya kunsa. Tana iya nau'in kiɗan ne zai janyo haka, tana iya hay'ar kiɗan ne, tana iya kuma kayan aikin kiɗan ne. Wani shi in ya ji jita bata dame shi ba, amma in ya ji goge zai tsuma. Haka ne, ya danganta da kayan kiɗa. Wani shi kuma in ya ji goge ba ruwan shi da goge, amma yana jin kalangu sai ya fara tsuma. Wani kuma in ya ji sarewa sai ya fara karkarwa. Haka kowa da irin nau'in kiɗan da yake motsa shi, yake motsa masa zuciya. In ɗan kokowa ne ya ji an kaɗa gunduwa, shikenan sai ya fara zazzagi. To haka ne, wa hiya fil asli nashi'atun an harakatin iradiyya. Dan haka shi wannan abin nan kiɗa a asalinsa ya bijiro ne daga motsi wanda ake yi shi da irada. Ya bijiro daga motsi da aka yi shi da irada, ma'ana a motsin da mutum zai yi, zai yi shi ne da irada. Wani zaka ga rawa zai riƙa yi saboda ya ji kiɗa, wani rawa zai yi ta da tsari har ma ta burge 'yan kallo. Wani su biyar za su jera su riƙa tafiya tare, suna sunkuyawa tare, suna rawa tare. Kaga da irada suke wannan motsi. Wani kuma kawai zazzagi za a ga yanayi, karkarwa. Wani karkarwa kawai za a ga yanayi. Wani kuma zai yi ihu ya daka tsalle. Wani kuma dukan ƙirji zai ta yi. Daka kowa da haraka wanda zai yi da irada. Wannan bambanci na motsi da aka samu shi yake nuna da irada ake, wannan motsin da irada ake. Tunda inda ba da irada ba ne za kowa ga motsi iri ɗaya ne, amma kowa da irin nau'in motsinsa. Daka harka ce da ake yin ta da irada, motsi ne da ake yin sa tare da nufi. Shi da yake cewa wa hiya fil asli nashi'atun an harakatin iradiyya, suna bijirwa ne daga motsi wanda ake yin sa da irada. Wa takhtalifu ta'siruha bi ikhtilafi naw'i sauti wa qadrihi, sannan tasirin motsin yana bambanta daga nau'in sautin ko gwargwadon sautin, ya danganta da wani nau'in sauti aka yi amfani. Piano ne, kalangu ne, jita ce, gitar ce, menene, ya danganta wani nau'i, sannan kuma ya gwargwadon kiɗan yake, yaya da wani yaya gwargwadon kiɗan. Wani shi ya fi son a sa sauti mai yawa, wani kuma ya fi son a rage. Wani sautin mai ƙara ne, wani kuma sautin zaka ga mai ba ƙara gare shi ba, kaman kaga ita sarewa tana da ƙara na shiga kunne, amma shi kiɗa na kalangu shi kuma ya bambanta. Haka ya danganta da gwargwadon kiɗa, shine wa qadri. Bal hiya min a'zamil muharrikati aw a'zamiha. Sai ce bal hiya, lalle ita shi sauti yana daga cikin mafi girman abubuwa da suke motsa zuciya, suke motsa rai, aw a'zamiha, ko ta zanto ita ce ma mafi girman gaba ɗaya, ko ta shiga daga cikin mafi girman abin da suka fi motsa zuciya, suka fi motsa rai, ko kuma ya zama shi din ne ma mafi, shine ma mafi girma.
Ba wani abu da yafi motsa mutum kamar sauti. Zai iya kasancewa haka. Ba wani abu da yafi motsa mutum ya girgiza shi kamar sauti. Ko dai ya shiga cikin mafiya, ko ya zama shine wanda yafi gaba ɗaya. Sai ce wa idza tafaqa quwwatul mu'athiri wa isti'dadul mahalli qawiya at-ta'siru. Yace to idan aka samu ittifaki na ƙarfin tasirin kiɗan da kuma kintsi da shirin gurin da kiɗan zai daka, to tasirin sai ya ƙara ƙarfi. Shi kiɗan ya zamo idan yana da tasiri mai ƙarfi, sannan zuciyar da za ta ji kiɗan dama a shirye take, tana neman irin wannan kiɗan, tana son sa, tana sha'awarsa. Idan baka sha'awar kiɗan, ko a kanka ake yin sa, kai ruwanka da shi, balantana ya more ya wani motsa ka. Wani idan haka zo ana kiɗan, ko a kan shi aka ɗora kalangu ana kiɗa, ai ba abin da zai dame shi. An gane, saboda zuciyarsa ba ta da wani kintsi ko wani shiri ko wani soyayya game da wannan kiɗan. Bai dame ta ba, ba ta son shi, ba ta sha'awarsa. Ko an yi shi ba zai mata tasiri ba. To amma idan aka samu tasiri guda biyu, ga tasirin kiɗan, sannan ga kuma zuciyar da za ta saurari kiɗan, ita kuma dama ta yi kitsi, ta yi kintsi, ta yi shiri domin sauraro, to ƙauyar tasiru, tasirin sai ya ƙara ƙarfi. Fannufusul musta'iddatu, to zukata ko rayuka waɗanda suka kintsa suka shirya lisigarin saboda ƙuruciya. Ya wato yaro ƙarami ko yaushe zaka ga shi kawai ba abin da yake so ya ji sai ina ake kiɗa, shi da ma a shirye yake ji kiɗa. Shi yasa yara ƙanana ake ɗaga musu kafa, saboda me? Saboda su zuciyansu tana da sha'awar wannan. Au unusatin, ko kuma matintaka, kasancewar ta ya mace, to sai aka ɗan ba ta dama ta ɗan yi kiɗa ran sallah, ta ɗan yi kiɗa ranar buki, saboda zukatansu suna sha'awar abu. Aw jaza'in, ko kuma wani abu da ya shafi raki, wani saboda tsoro in ya ji ƙaran wani abu, wani sai ya suma saboda raki. Mun gane wannan? Wani kuma saboda raki da yake da shi da rashin jarunta, ko ƙaran bindiga ya ji, kaga sai ya suma, sai ya ba zama a guje. Wai wani malami ne yake tafsiri tare da Alaramma, sai bam ya tashi. To shi malam ya ji ƙaran bam ɗin, shi ma Alaramma ya ji ƙaran bam ɗin. Sai malam ya ce, "Alaramma, me Allah ya ce gaba?" Ya ce bai ce komai ba. Me Allah ya ce a gaba? Ya ce bai ce komai ba. A tashi. To kaga wannan ƙaran raki, ƙara ya tsorata shi. Ya tsorata. To kaga ya danganta da yadda zuciya, wata zuciyar matsoraciya ce, ko kaka ta ji ƙara sai ta razana, ta tsorata, sai abin ya mata tasiri. Wani hawihi, da abin da ya kama da haka. Aw li faraghin wa adami shughulin, ko kuma ya zama rai din ta yi shiri ne saboda rara ta lokaci da ta samu, bata shagaltu da wani abu ba. Duk wanda ya shagaltar da kansa da abubuwa masu muhimmanci, ina yake da lokacin sauraron kiɗa da waƙa? Ina yake da lokacin zuwa inda ake kiɗa da waƙa? Shagulgullan gaban sa ma sun dame shi. Ina ya ga lokacin da zai yi wannan? Ina ya ga lokaci? Bai da lokacin da zai yi wannan. Shagulgullan gaban shi sun ishe shi. Lokacin ma inda akwai na saidawa da ya saya, dan lokacin yayi masa kaɗan. To ina ya ga daman wani tsayawa? Amma wanda raran lokaci ya masa yawa, ya ɗan yi aikinsa shi kenan, yanzu yana da wajen awa 10 ba aikin komai ciki. To ga wannan zuciyarsa za ta yi ta saƙa masa, ya saurari kiɗa, ya yi kaza, ya yi kaza. Aw da'fi aqlin, ko raunin hankali, mutumin da yake da raunin hankali, haka shi ma zuciyarsa a shirye take domin sauraron irin wannan kaɗe kaɗe. To irin waɗannan zukatan yara ƙanana da na mata da na matsorata, ko zuciyar da bata shagaltu da wani abu ba, ko zuciyar da take da raunin hankali, mai ita yake da raunin hankali, idza tasala biha sautun azimun hasanun qawiyyun az'ajaha ghayat al-iz'aj. Idan sauti mai girma, mai daɗi, mai ƙarfi ya haɗu da ita, to sai ya wato ainihin sai ya abin ɗinta, sai abin nan ɗinta iz'aji shine kaman ka damu mutum, Shine iz'aj. To sai wannan sautin ya takura masa makuran takurawa, zai takura masa makuran takurawa. Takurawar ya danganta, ko zai ya riƙa jin daɗin abu, ko kuma ya takura masa ya harzuka shi, ko wani abu da irin wannan, duk zai iya faruwa. Yace lakin hadha la yadullu ala jawazi zalika, sai da duk wani abin da zai faru ta dalilin aji sauti, sautin yayi tasiri, baya nuni zuwa ga halaccin sauraron kiɗa da waƙa, kamar da shi Kushairi yake so ya nuna. Wala fihi ma yujibu madhahu wa husnahu, sannan a cikin wannan ba wani abu da yake wajabta a yabe shi, a kyautata shi, a ce abu ne mai kyau, abin yabo ne dan yana yin tasiri. Ba dalilin da zai nuna shikenan to mu yabi sauti, tunda in an ji sauti ana harzika, a zabura, wani ya rawa, wani ya tsorata, wani ya yi kaza, shikenan ya zama abin yabo, a ya zama abu mai kyau. A bal mislu hadha adallu ala dhammi wan nahyi minhu ala alhamdi wal madhi. Misalin irin wannan ya fi nuni zuwa ga zargi da hani fiye da nuninsa zuwa ga yabo da abin nan, da yabawa da jinjinawa. Mana zai fi zama ma abin zargi a zargi kiɗa da waƙa saboda wannan tasirin da yake wa mutum. An gane, kuma ya fi yin tasiri akan nau'ukan mutane masu raunin hankali, kamar yara, mata, masu taɓin hankali, masu kaza. To kamata yi ya zama ma abin zargi fiye da a ce za a mai da shi ya zanto abin yabo. Fa inna hadha yufsidu an-nufusa kaseeran mimma yuslihuha, saboda irin wannan sautin yana lalata zakata aksara mimma yuslihuha. Fa inna hadha yufsidu an-nufusa aksara mimma yuslihuha, yana lalata rayuka fiye da yadda yake gyara su. Wa yadurruha aksara mimma yanfa'uha, yana cutar da rayuka fiye da yadda yake amfanin su. Wa in kana fihi naf'un, in ma akwai wani abu na amfani a ciki, fa ismuhu akbaru min naf'ihi, to zunubin sa yafi amfanin sa yawa. In ma akwai wani abu na amfani da zaka samu a cikin kaɗe-kaɗe da wake-wake, in ma akwai, to amfanin kaɗan ne, cutarwan yafi yawa. An gane? Wa qala wa qad qala Allahu lish-shaytan, haƙiƙa Allah ya ce wa shaytan, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika, ka rikitar da wanda ka samu dama daga cikin su da sautinka. Ashe sauti ana amfani da shi don rikita mutane, a rikita su, a ɗimauta su. Suratul Isra aya ta 64. Fasautu shaytaniyyu yastafizzu bani adam, shi sauti na shaydani yana firgita dan adam ne, yana hargitsa dan adam, ya rikita masa lissafi. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce inna ma nuhitu an sautaini ahmaqaini fajiraini, ce kadai an hane ni game da wasu saututtuka guda biyu wanda suke na wauta na fajirci. Hadisin ya gabata a baya. Wa zakara sautan ni'imati wa sautan masiya, sai manzo Allah ya ambaci sauti na ni'ima da kuma sauti na saban Allah. Sauti na ni'ima, lokacin da aka yi wa mutum wata ni'ima, shikenan kuma sai ya buge da waƙa, irin wanda in an yi ana bikin aure a gayyato makaɗi ya zo ana kaɗe-kaɗe ana raye-raye, shi farin ciki yake yau ana bikin aurensa. Maimakon ya yi walima ya gode wa Allah dan Allah ya sa masa albarka cikin auren, sai ya je yi wasu abubuwa da suka saba ma Allah, sai Allah ya kwashe wa auren albarka. Sannan wa sautan ma'asiya, da sauti na saban Allah, ya ambaci sautin saban Allah, sauti na kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, kukan mutuwa da duk wani sauti da ya saba ma shari'a. Wa wasafahuma bil humqi wal fujur, ya sifata su da wauta da fajirci. Wa huwa dhulm wal jahl, wanda shine zalunci da kuma jahilci. Wa qala Luqman libnihi, Luqman ya ce wa ɗansa, waqsud abin nan, waqsid fi mashika waghdud min sauti, waqsid fi mashika, in ma kana tafiya to ka tsakaita a cikin tafiyarka, waghdud min sautika, kuma sannan ka runtsar da sautinka, ya zama kana magana ƙasa-ƙasa ba rarauka ba. Suratul Luqman aya ta 19. Malai sai ce wal mughanni bi hadhihi al aswat lam yaghudda min sautihi. To duk wanda yake yin waƙa da irin waɗannan saututtuka na waƙa, ai bai rantsar da sautinsa ba. Shi kuma sauti ce aka yi kai mai ka rantse shi.
In banda inda shari'a ta buƙaci a bayyana shi sama-sama kaɗai za a yi. Ka zo kiran sallah ana son ka ɗaga murya don mutane su ji, da sauran wurare da shari'a take so a ɗaga sauti. In banda nan, to duk inda kake sautin kai zamo mai ya zamo a sassauci. To wanda zai yi waƙa zai sassauta sauti ne ya yi shi sassauce? Rarauka zai yi, ƙara zai yi. To kaga bai yi aiki da wannan ayar ba da Allah ya ce waghdud min sautika. Wal mutaharrikuna biha arraqisuna lam yaqsudu fi mashihi. Su kuma waɗanda suke yin motsi da waƙar, in sun ji waƙar su motsa, arraqisuna masu yin rawa kenan. To zaka samu lam yaqsidu fi mashihim, ba su tsakaita tafiyar su ba. Alhali kuma an ce waqsid fi mashika, ka tsakaita tafiyarka, ka yi ta tsaka tsakiya. To wanda yake rawa, ina maganar tsakaita tafiya. Bal al musawwituna ataw bil ahmaqi al jahil al zalim al fajir min al aswat. Yace bal ma su masu yin sauti na waƙa, mawaka kenan, sun zo bil ahmaqi da abin da yake a wauta ne, ahmaqil jahili, sun zo da wawan wawa jahili azzalimin fajirin sauti, ko daga cikin saututtuka sun zo da wawa jahilin wawan jahilin azzalimin fajirin sauti, fajiri daga cikin saututtuka, abin da suka zo da shi kenan. To kaga ba maganar aiki da waɗancan ayoyin da Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin Alkur'ani, sun saba ma wa'annan ayoyin. Wal mutaharrikuna ataw bil ahmaq al jahil al fahish min al harakat. Su kuma masu rawa sun zo da mafi wautar da kuma jahilcin da alfashar motsi, mafi alfasha daga cikin motsi. Sun zo da motsi wanda yake ahmaq na wauta, aljahil, motsi na jahilci, alfahish na alfasha, min alharakat, daga cikin nau'uka na motsi. Domin rawa baya daga cikin motsi irin wanda shari'a ta zo da shi, ta yi umarni da shi. Balantana kuma kace za ka yi rawa da sunan addini, kamar yadda sufaye suke yi. An mayar da rawa cewa wai tana daga cikin addini, sai kuma a yi hujja da wani abu da ya faru na mubah wanda ba da irada ko ba a yi shi da niyyar ibada ba. Wani jin ne yana cewa wai lokacin da manzo Allah ya yabi Sayyidina Ja'far bin Abi Talib, ya ce kana kama da halina kuma kana kama da surata, wai sai rawa saboda jin daɗi. Kissa ce ya an bibiye ta ba ta da wani inganci, in ma ta inganta to yayi rawan ne da sunan addini ko kuma a'a kawai ya ji daɗi ne, ya ji daɗi ne sai ya ɗan irin kaɗan motsa da wai sai ya ɗan tattaka rawa. To daga nan suka samo halaccin rawar zikiri. To kaga wanda teku yake nema ya cinye shi ko takobi ya samu kama zai. Wannan ai ba hujja ba ne, amma an riƙe shi a matsayin hujja saboda ana son ko ta halin kaka dai sai an tabbatar da abin da ake so a tabbatar. Wa rubbama jama'a al-wahidu baina hazain an-naw'ayn, so da dama za a samu wani mutum ya hada tsakanin nau'ukan guda biyu, yana waƙa yana rawa. Wa ja'alu zalika min azami al-ibadat, da kuma mayar da hakan ya zama yana daga cikin wai mafi girman ibadodi, kamar yadda sufaye suke sun mayar da kiɗa da rawa da waƙa yana daga cikin ibadodi mafi girma su a wajensu, wanda wannan ƙarshen wauta kenan. To ita ma wannan shubhar ya gama da ita. Yace summa qala Abu Qasim, sannan Abu Qasim ya ce sami'tu shaykha Aba Abdurrahman As-Sulami qala sami'tu Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Aziz qala sami'tu Aba Amr al-Anmati qala sami'tu al-Junayda yaqulu. Yake cewa ya ji daga waɗannan malaman, shi ya ji daga Abu Abdurrahman As-Sulami, shi kuma ya ji daga Muhammad bin Abdullah bin Abdul Aziz, shi kuma ya ji daga Abu Amr al-Anmati, shi kuma Abu Amr din ya ji daga Junaidu. Junaidu sananne ne a wajenmu, mun sha bayani a kansa. Ce ya ji Junaidu ya ƙulu yana cewa wasu ila, kuma an yi masa tambaya, aka ce masa ma balul insani ya ƙulu hadi'an fa iza sami'a as-sama'a Taraba. Wai me yake samun dan adam Me yasa dan adam yakan kasance cikin natsuwa, amma idan ya ji sauti sai kuma ya ta motsi, ya ta rawa? Idza sami'a as-sama'a, idan ya ji sauti na kiɗa ko waƙa, to sai ya kama rawa. Faqala, sai shi sai Junaidu sai ya ce inna Allaha lamma khataba adh-dharra fil mithaqi minna, lamma khataba adh-dharra fi al-mithaq al-awwal biqawlihi alastu bi rabbikum, istafraghat udhubatu sama'il kalam al-arwah, fasami'u as-sama'a abinnan, fa idza sami'u as-sama'a harrakahum zikru dhalik. Wai sai Junaidu ya ba da amsa da cewa inna Allah lamma khataba al-zarra, shi Allah lokacin da ya magana da 'yan adam a lokacin da suke alamu zarri, lokacin da ya halicci 'yan adam gaba ɗayan su yasa cikin tsatsan annabi Adam suna alamin zarri, fil mithaqi, lokacin da zai kulla alƙawari da su, mithaqil awwal, alƙawarin farko, bi qawlihi, da faɗin sa, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijin ku ba? Suratul Araf aya ta 172. Lokacin da yi wannan maganar ya ce musu alastu bi rabbikum, suka ji sautin Allah lokacin suna alamin zarri. Istafraghat uzubatu sama'il kalamil arwah, wai sai ruhuhukan su gaba ɗaya, su arwah ɗin gaba ɗaya da suke alamin zarri, sai suka shanye daɗin sauraron maganan Allah gaba ɗaya. Daɗin zuba ɗin ɗanɗano da daɗin sauraron maganar Allah sai suka shanye shi gaba ɗaya, suka shanye shi duka. To shi yasa da suka zo duniya aka haife su, suka zo alam na ciki aka haife su, suka zo duniya. Fa iza sami'u sama'a, to idan suka ji kiɗa da waƙa, harrakahum zikru zalika, sai tuna wancan sauti na Allah da suka taɓa ji a alamin zarri sai ya motsa su. Wancan daɗin sauti na Allah da suka ji a lokacin da suke alamun zarri, ta dalilin jin kiɗa a duniya, sai wannan kiɗan sai ya tuna musu wancan sautin da suka taɓa ji a lokacin da suke alamin zarri, to sai wannan sai ya motsa su, sai su riƙa rawa. Kun gane? Ya ce to kaga shi ma dai wannan sai ya zama hujja a wajen Kushairi wanda yake so ya nuna, da yake nuna halaccin wato a yi kiɗa, ka ji sauti kuma ka motsa har ka yi rawa. Qultu, Ibn Taymiyyah ya ce sai nace hadal kalamu la yu'lamu sihhatuhu min al-Junaidi, an al-Junaidi, wannan maganar la yu'lamu sihhatuhu an al-Junaidi, ba a san ingancin sa daga Junaidu ba, ba a san ingancin sa daga Junaidu ba, ma'ana magana ce da bata inganta daga Junaidu ba. Wal Junaidu ajallu min an yaqula misla hadha, kuma Junaidu girman sa yafi ƙarfin ya faɗi haka, ilimin sa da abin da aka saba ji daga bakin sa yafi ƙarfin ya faɗi haka. Fa inna hadha al-ittirab, ya ce to tabbas wannan rawa da mutum yake yi ko motsawa ko girgiza idan ya ji sauti, yakunu li jami'il haywani natiquhu wa a'jamuhu, wannan abin da yake kasancewa ga dukkanin haiwan, haiwan natiq da kuma haiwan wanda yake ba natiq ba. Ma'ana haiwan natiq shine dan adam, shine haiwan da yake magana, halittar da take magana ana kiransa haiwanun natiq. Yace to natiquhu wa ajamuhu, da kuma ajamawan dabbobi wanda su ba sa magana. To dukkan su in sun ji sauti, sautin yana motsa su, kamar da muka ji bayani akan raƙumi ɗazu. Hatta ya kuna fil baha'imi aidan, har ma ya kasance a cikin dabbobi irin na gida shi ma, raƙuma, shanu, awaki da tumaki, su ma sauti wannan yana motsa su. Wa yakunu lil kuffari wal munafiqin, sannan kuma wannan ittirab din, girgizan da motsin da rawar, duk yana kasancewa hatta ga kafirai da munafikai in sun ji sauti, sautin yana tsima su, duk yana kasancewa ga kowa da kowa. An gane, har kafiri da bai yadda da Allah ba. Summa littirab qad yakunu li halawati sauti wa mahabbati, sannan wannan girgizar hakika tana iya kasancewa saboda daɗin sauti da kuma san sa da mai sauraro yake yi, yana son sautin, yana jin daɗin sa. Sautin da wani yake jin daɗi ba lalle wani ya zama yana jin daɗin sa ba. Wa qad yakunu lil khawfi minhu wa haibatihi, kuma yana iya kasancewa saboda tsoron sautin da haibarsa da kwarjinin sautin.
Ya ji ƙara mai tsanani sai mutum ya harzuka ya tsorata, dabbobi ma su harzuka su tsorata, mumini ya tsorata, kafiri ya tsorata. Wa qad yakunu lil hazni wal jaza, kuma yana kasancewa saboda bakin ciki da raki, duk yana iya kasancewa. Wa qad yakunu lil ghadab, wannan kuma wato girgizuwar da harzukar tana iya kasancewa kuma saboda hushi. Abubuwa da yawa yake janyo ta. Summa min al ma'lum, sannan yana daga cikin abin da yake sananne, anna sauta, shi sauti wannan da ake ji na halitta, al masmu'a wanda ake ji na kiɗa da sauransu, laisa huwa zaka aslan, ba shine wancan sauti na Allah da aka ji a alamu zarri ba, ba shi ba ne. Walau sami al abdu kalam Allah, da a ce bawa zai ji maganar Allah, kama sami'ahu Musa bin Imran, kamar yadda Annabi Musa dan Imran ya ji maganar Allah, wa kallama Allah Musa taklima, lam yakun sama'uhu li aswati al-ibadi muharrikan li zikri dhalik. To ba zai kasance sauraron sa shi bawan ga saututtukan bayi zai motsa shi saboda tuna wancan sauti na Allah da ya ji, ba ma a alamin zarri ba, a nan duniya a ce ka ji maganar Allah, ka ji sauti kamar da Annabi Musa ya ji, to dan ka ji sautin mutane ko sautin kiɗa ko waƙa ba zai tuna maka, ba zai motsa ka ba saboda tuna wancan sauti na Allah da ka taɓa ji. Balil ma'asuru, ya ce abin da ma aka nakalto a asar, anna Musa maqatal adamiyina lamma waqara fi masami'ihi min kalamillah. Annabi Musa ma sai dawo yana wato yana jin nauyi da rashin daɗin maganar ‘yan adam. Makata a nan ba yana nufin kyama ba, ba yana kyamar maganar ‘yan adam ba, a yana nufin yana jin nauyin maganar su, yana jin maganar ba ta yi masa daɗi. Kamar kai da ka zo cin shinkafa da wake, akwai tsokokin nama a sama, sai ka fara cinye tsokokin nama. Idan ka dawo za ka ci shinkafa sai ka ji ba daɗi. Amma in ka fara cin shinkafar da farko, in ka zo ƙarshe ka ci naman sai ka ji ka rufe, an yi miskul kitab, kitabu wa misk, to an rufe sai ka ji kana gyatsa kamar nama ka ci gaba ɗaya. Amma in ka fara cinye naman da farko, to in ka dawo kuma za ka ci abin da bai kai shi daɗi sai ka ji kuma ya ƙi daɗi. In ka ci dabino mai zaƙi aka baka shayi, ko mai zaƙi sai ka ji shi da tsaci. To ka ji maganar Allah da tafi kowace magana daɗi, to kaga da ka ji maganar mutane sai ka ji kamar wani ba daɗi, saboda ka ji magana da tafi ta daɗi linkin ba linkin. To shine abin da ya faru da Annabi Musa, sai ya dawo baya jin daɗin maganar mutane, baya me baya jin daɗin maganar mutane. Suyudi ya kawo wannan a cikin Ad-Durrul Mansur daga Ibn Abbas, haka Gazali ya kawo bayanin a cikin Ihya Ulumuddin, har ma yana cewa in ya ji maganar mutane har su ma yake saboda ba daɗi. Shi Annabi Musa in ya ji maganar mutane har ma su ma yake, sai da ya shekaru ko ya ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya fara jin daɗin maganar mutane. Wannan ma in ya inganta Isra'iliyat ne, in ma ya tabbata ya inganta, to kaga ashe in ka ji maganar Allah to sai ka daina jin daɗin maganar mutane, balantana a ce ita waƙar ta tuna maka waccan maganar Allah da ka ji. Shi maganar mutanen ma kwata-kwata baka jin daɗin ta, kiɗa da waƙar ma kwata-kwata ba za ka ji daɗin sa ba. Abin da ya kamata kenan. Summa talazzuzu bis sauti amrun tabi'i, ya ce sannan jin daɗi da sauti al'amari ne na ɗabi'a. La yata'allaqu lahu bi kaunihim la ta'alluqa lahu bi kaunihim sami'u sautar rabbi aslan, ba ya da alaka da kasancewar wai dan sun taɓa jin sautin Allah tun asali, ce wai dan sun taɓa jin sautin Allah shi yasa suke jin daɗin sautin kiɗa, babu alaka. Summa inna ahadan la yazkuru dhalika as-sama aslan illa bil iman, sannan ba wani da yake tuna daɗin wancan sauti na Allah da ya taɓa ji bisa ga asali in bai ba tare da imani ba. Kafiri ba zai ji wannan daɗin ba, an gane? Munafiki ba zai ji daɗin wannan ba. Kafiri in ka za mashi aya daɗin ta zai ji ko zagi zai yi? Munafiki dan ka ja masa aya ba zai ji daɗin ta ba. Ashe ba wanda zai ji daɗin sautin har ya tuna shi sai wa? Sai mumini. To amma waƙa tana tsuma kafirai ko ba ta tsuma su? Tana tsuma su. Tana tsuma munafikai ko ba ta tsuma su? Tana tsuma su, ji daɗin ta. Ashe inda tuno maganar Allah can ne yake sa a ji daɗin har a yi rawa, kafiri ba zai yi wannan ba, munafiki ba zai yi wannan ba, amma su ba suna yi. Yace wan nasu mutanazi'una fi akhdhi al-misaqi wa fi dhalika as-sama. Yace kai mutane ma sun yi saɓani a wajen karɓo wannan alƙawarin tsakanin bayi da Allah Da Allah ya ambata a cikin suratul A'raf. Wa fi zalika sama, da jin wancan sauraron maganar Allah. Shin sun ji maganar Allah ko ba su ji ba? Yace bima laysa hadha mawdi'uhu, da irin abin da ba nan ne gurin bayanin sa ba. Jumhur na malamai sun tafi akan cewa eh, sun ji maganar Allah hakikatan, sun ji maganar Allah. Akwai kuma wasu malamai, cikin su akwai Ibn al-Qayyim, akwai Ibn Kasir, sun tafi akan cewa wannan misaqul fitra ne, ba misaq ba ne haka na Allah yayi magana da su a alamin zarri da sauransu. Suka ce misaq ne na fitra, anna Allah fatara an-nasa ala tauhid, Allah ya gina fitrar mutane akan tauhidi. Da za a haifi mutum ba bai taba ganin sharri ba, bai taba jin sharri ba, zai tashi ne da tauhidi. Bai taba jin shirka ba, bai taba jin bid'a ba, to da tauhidi zai tashi. Dan haka Allah ya ɗabi'antar da shi. Suka ce wannan misaq ne na fitra, ba misaq ba ne wanda wai Allah yayi magana da mutane. Akwai saɓani. To kaga balantana kuma a ce ya zama hujja. Yace summa inna madhhab al-junaidi fi samai karahatu takallufi li hudurihi wal ijtima'i alayhi. Yace sannan abin da yake shine mazhabin Junaidu wanda aka sani fi sama'i game da abin da ya shafi sauraron kiɗa da waƙa, karahatu takallufi li hudurihi wal ijtima'i alayhi. Shi yana karhanta kallafawa kanka halartar inda ake kiɗa da waƙa ko kuma a taru don a yi kiɗa da waƙa. Shi yana ganin wannan ba daidai ba ne. Wa indahu, a wajen Junaidu, anna man takallafa as-sama'a futina bihi, duk wanda ya kallafa wa kansa sauraron kiɗa da waƙa, to za a fitine shi da wannan kiɗa da waƙa, za a fitine shi da shi. Fa kaifa yu'alliluhu bi hadha, to ta yaya kuma zai illata shi game da shi ya zama shine illar da zai sa wai ka tuna sautin Allah har kai rawa. Shi a wajen sa ma sauraron kiɗa da waƙa fitina ne, yana zane wa mutum fitina. Wa qad zakara Abul Qasim zalika fa qala, Abul Qasim al-Kushairi ya ambaci wannan magana ta Junaidu, wannan magana ta Junaidu shi Abul Qasim din shi ya faɗe ta. Yace sami'tu Muhammad bin al-Husayn yaqul sami'tu al-Husayn bin Ahmad bin Ja'far sami'tu Abu Bakr bin Mashad bin Mamshad sami'tu al-Junayd yaqul, ya ce yaji Junayd yana cewa as-sama'u fitnatun liman talabahu, shi sauraron kiɗa da waƙa fitina ne ga wanda ya neme shi da kansa, sannan tarwihun liman sadafahu, sannan hutarwa ne ga wanda ya dace da shi ba da niyya ba, wanda kawai dacewa yake, wato katari yayi da shi, ba ya nuface shi ba ne, ba neman sa yayi ba, kawai katari yayi da shi, to wannan yana zai masa hutu, yana zai masa Kushairi shi ya ambaci wannan. Fa akhbara annahu fitnatun liman qasadahu, sai ba da labari cewa kiɗa da waƙa fitina ne ga wanda ya saurare shi da nufi, ga wanda ya nuface shi. Walam yaj'alhu liman sadafahu mustahabban wala ta'a, bai sanya shi ba ya zama mustahabbi ko da'a ga wanda yake tibis da shi, bal ja'alahu raha, chai kawai hutu ne, hutu ne ga wanda yake tibis da shi, yake katari da shi, to yana zai masa hutu, amma bai ce da'a ba ne, bai ce mustahabbi ba ne. Fa kaifa yaqulu innahu azhara khitab al-haqq al-mutaqaddim, to ta yaya zai ce wannan kiɗa da waƙa shi yake bayyana, yake tuno maka da maganar Allah wadda ta gabata tun a lokacin alamin zarri? Ta yaya zai faɗi wannan bayan bai kira shi ma mustahabbi ba, bai kira shi da'a ba, ya mai da shi dai hutu, in ji shi Kushairin, kamar yadda shi Kushairin ya faɗa. To kuma ta yaya a nan zai dawo kuma ya ce a'a, yana tunawa mutum maganar Allah wadda aka yi ta da shi tun alamin zar, to sai ya fara rawa saboda tuna maganar Allah? Kaga wannan ba zai yiwu a ce Junaidi ya faɗi wannan ba, wannan maganar kuskure ne. Idan mun zo darasi mai zuwa za mu tashi wata sabuwar shubha. Yace wa qala Abul Qasim insha Allah. Da fatan abin nan faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli wa sallim mubarak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.